Bismillah, alhamdulillah, wa afdalus sala wa atammu taslimi ala afdali mab'uthin bi afdali millatin ila afdali ummatin الذي قال الله في حقه وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana mai girma, a ranar Juma'a wanda ya dace da 29 ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da 18 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 196. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa atimmul hajja wal umra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika ayyukan hajji da kuma umra saboda Allah. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce: lamma dhakara ta'ala ahkam as-siyami wa atafa bi dhikri al-jihad shara'a fi bayani al-manasik.
Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani dangane da hukunce-hukuncen azumi da kuma hukunce-hukunce na jihadi, to gashi yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana bayani dangane da hukunce-hukunce na aikin haji. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa a cika wannan aikin haji din. Idan mutum ya fara aikin haji, to lallai ya cika shi, ya ƙarasa shi har zuwa ƙarshe. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja, lallai ku cika ayyuka na aikin haji. In ka fara aikin haji, to ka ƙarasa har ƙarshe. To haka ma sauran ayyuka na ibada, in ka fara to dole ka ƙarasa, wajibi ne ka ƙarasa. Haka nafila, in ka fara nafila bai halatta ka yanke ba sai ka ƙarasa har zuwa ƙarshe. Haka kowace ibada, azumi, in ka fara azumi na taɗawu'i, to bai halatta ka yanke wannan azumin ba sai ka kai ƙarshe. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja, ku cika ayyuka na aikin haji. Wal umra, haka ma umra ku cika shi, in kun fara to lallai ku cika shi har zuwa ƙarshe. Kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya fassara nan, ya ce ikmalu af'alihima ba'da shuru'i fihima, lallai a ƙarasa aikin din matuƙar an fara. Da ka fara aiki na hajji to dole ka ƙarasa har zuwa ƙarshe. Haka umra ma dole ka ƙarasa. To wasu malamai kuma suka ce abinda ake nufi da wannan, ana nufin wato al'ada'u, bayar da aikin haji ne, ku ba da aikin haji, ma'ana ku yi aikin haji. Wasu malamai sun fassara sabanin fassara na Ibn Kathir. Ibn Kathir ya tafi a zahirin ayan ne cewa a cika aikin haji, idan an yi shi to a ƙarasa har zuwa ƙarshe. Da zaran an fara aikin haji ko aikin umra to a ƙarasa har zuwa ƙarshe, kada a yanke shi a hanya, lallai ne a ƙarasa shi. To wasu malamai kuma suka ce abinda ake nufi al'ada'u, wato bayar da aikin hajin din, yin aikin hajin din wajibi ne a yi shi, wato aikin haji wajibi ne. Hadisai da yawa sun zo sun nuna wajibcin aikin haji. Idan mun ƙarasa fassaran ayan din, in akwai sauran lokaci sai mu karanta hadisan da ke nuna haka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a cika aikin haji da kuma aikin umra. Sai Allah ya sa sharaɗi guda ɗaya, Allah ya ce lillah, ya zama don Allah. Aikin haji in za ka yi shi, ka yi shi don Allah, kada ka yi shi don a kira ka alhaji. Wani yana aikin hajin nan don a kira shi alhaji, a'a, kada wannan ya zuwa zuciyanka, ba don a kira ka alhaji ba. Wani in baka kira shi alhaji ma ba tare zai yi, ya ce kana masa hasada, me yasa ba za ka kira shi alhaji ba? A kar ka yi aikin haji da nufin a kira ka alhaji. A'a, ka yi aikin haji saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya wajabta aikin haji din, shine ya wajabta shi. To saboda haka za ka yi shi ne saboda Allah ya yi umarni a aikata. To shi yasa to za ka yi aikin haji domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi aikin haji din. Ya zo daga Abdullahi ibn Abbasin ya ce man ahrama bi hajjin aw umra falaysa lahu an yuhilla hatta yutimmahuma. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wanda ya saka ihrami domin aikin haji ko aikin umra, to bai halatta ya warware wannan ihramin sai ya ƙarasa aikin haji din ko umra din. To saboda haka al-Imam Ibn Kathir ya kafa hujja da wannan wajen fassara mana ayan din, inda yake cewa abinda ake nufi cikawa, mana in ka fara aikin din ba tsayawa sai ka ƙarasa. To saboda haka aiki na haji kuma yana ƙarewa ne, wato ƙarewa na farko bayan an kwana, idan aka je Arafa, idan aka yi ni a Arafa rana ya faɗi, bayan rana ya faɗi za a dunguma a je a kwana a Mina, a Muzdalifa, afwan, za a je a kwana a Muzdalifa, za a je a kwana a Muzdalifa. To idan aka kwana a Muzdalifa, an yi sallan isha, an yi sallan magariba da isha da kuma sallan asuba, washe gari za a kama hanya a tafi Mina domin a je filin jamarat, filin jifa. A je filin jifa A jefi jamratul aqaba. Jamratul aqaba shine wato wurin jifa na ƙarshe, na uku kenan, a ranar na 10 kenan, rana na 10 ga watan Zulhijja. To jamratul aqaba shi kadai za a harba, shi kadai za a jefe shi da duwatsu guda bakwai, da duwatsu guda bakwai za a jefe shi da duwatsu guda bakwai. To bayan ka je ka yi jifa, ka jefi jamratul aqaba, sai ka je ka yi wato ka je ka yi aski. Bayan ka yi aski sai ka yanka dabbarka, shine abin da aka ce masa hadaya. To sannan sai ka je ka yi ɗawafi, shine ake ce masa ɗawaful ifada. To daga ka yi waɗannan, to haƙiƙa ka samu ka ƙarasa manya-manyan ayyuka na aikin haji. Manya-manya na ayyukan haji sun ƙare, kamar yadda za mu zo mu ji menene rukunansa, menene wajibobinsa. Abinda zai saura kawai shine abin da yake wajibi, ci gaba da kwana a Mina dare na 11 da dare na 12 da dare na 13 in kaso, to wannan wajibi ne. Da kuma ɗawaful wada, shine ɗawafi na bankwana, zai zama shine abin da zai saura maka daga cikin ayyuka na hajji manya-manya kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayin umarni da a cika aikin hajji, to sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi wani bayani, sai ya ce fa in uhsirtum, fa in uhsirtum, idan aka shamake ku, aka hana ku yin aikin hajji din, kun kama hanya za ku tafi aikin hajji sai aka hana ku. Domin wannan ayan ta sauka ne shekara na 6 bayan hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa mutum 1,400 sun zo aikin umra, amma da nufin da sun yi umra za su zauna sai sun yi aikin haji sannan sai su koma. To sai mushrikai suka hana su shiga garin Makka, suka hana su, suka ce ba za su shiga Makka ba sam a wannan shekara, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a wata aya, ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Kafiran Makka nan su ne waɗanda suka kafirce wa Allah sannan kuma suka hana ku shiga garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masahabbansa su yi haƙuri, tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara su yi wannan aikin umra da aikin hajji a wannan shekaran ba, su yi haƙuri sai wani shekara kawai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzonsa cewa su yanka hadayansu a inda suke, shine Hudaybiyya, wani fili ne kusa da Makka inda kafiran Makka din suka hana su shiga garin Makka din. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, to shikenan din kam aikin hajji mu ya kare a nan gurin, tunda an hana mu shiga, to shikenan mu warware, mu yi aski, mu yanka dabbobin mu, sai daga baya kuma mu kama hanyar komawa. To sahabbai ba su ji daɗin wannan ba, to ba su aikata abin da manzon Allah ya umurce su ba, suna tsammanin ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sauya hukunci, zai ga wani hukunci na a ba su izini su shiga din. To amma dai ba ba su izinin sun shiga din ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi aski, da sahabbai suka ga yayi aski, shikenan su ma suka kama yin aski. Wasu daga cikin su sun rage gashi ne, wasu kuma sun yi aski kwalkwal, shine malu. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ga waɗanda suka yi aski sau biyu, waɗanda suka yi malu Annabi yayi musu addu'a sau biyu, waɗanda kuma suka rage gashi Annabi yayi musu addu'a sau ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ji kan waɗanda suka yi aski kwalkwal har sau biyu. Annabi yana maimaitawa. Sahabbai suka ce wal muqassirin, da waɗanda ma suka yi saisayi suka rage gashi, ya manzon Allah, kai su ma ka sa su a addu'a. To a na uku sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su, ya ce wal muqassirin, da ma waɗanda suka rage gashi su ma Allah ya tausaya musu ya ji kansu. To wannan sai ya nuna kenan idan misali mutum ya samu matsala, to sai ya warware aikin hajjin shi a inda wato aka tsare shi. So da dama za ka ga alhazai sun makara wajen tafiyan aikin hajjin nan, sun tafi a makare, sai su samu hukumar Saudiya sun kulle airport.
Mutane su taso daga nan su je su sauka a Jidda. Lokacin da za su sauka a Jidda sai a ce musu an riga an kulle, ba shiga, ba shiga. To ya za ka yi? To akwai shawarwari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa daga lokacin da ma za ka sa ihramin din, to ka saka ihramin ka ma tun daga gida. Sa ihramin ka daga gida, ya halatta ka saka ihramin ka daga gida, kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wato shine wanda ake ce masa Abdullahi ibn Salama, ya ce inna min sunna an tuhrima min duwairati ahlik. Yace yana daga cikin sunna in za ka je aikin haji ko umra ka shirya tun daga gida. Tun daga gida sai ka yi wanka, in kana bukatan yanke farce ka yanke farce, ka yi wanka, ka saka ihraminka tun daga gida. Wannan zai baka dama idan ka je miƙati ba cinkoso, don miƙati galibi za ka samu akwai cinkoso, za ka samu mutum 1,000 ko sama da 1,000 suna jira. Banɗakin kuma kwata-kwata bai kai 100 ba, banɗakin da ke miƙati bai kai guda 100 ba, ga mutane kuma sama da 1,000 misali. To kaga za a yi jira kenan. To kaga in ka shirya daga gida ka samu sauƙi, ka samu sauƙi. Shikenan da ka zo miƙati sai ka yi nafila kawai. Bayan ka yi nafila, idan umra ma sai ka ce Allahumma labbaika umra, idan aikin haji sai ka ce Allahumma labbaika hajjan. Misali idan aikin haji kadai za ka yi Allahumma labbaika hajjan. Idan za ka hada aikin haji da umra sai ka ce misali Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajji. To idan ka shirya daga gidan nan ka saka ihramin ka tun daga gida, to za ka samu sauƙi. Menene sauƙin da za ka samu? Kaddara misali ka sa ihramin ka daga gida, aka zo Jidda sai aka ce to ba shiga Makka, ba shiga Makka, an rufe hanyar shigan Makka. To shikenan a nan gurin ya halatta sai ka yi askinka, ka sayi dabba ka yanka, shikenan ka hau jirgi ka dawo. To kaga ka yi iya abin da za ka iya yi kenan, ka yi iya abin da za ka iya yi. To amma ya zo a wani hadisi an sharɗanta ka sa sharaɗi. Sharaɗin shine hadisin da ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anhuma, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen wata mata ana ce mata Duba'a bintu Zubair Ibnu Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen wannan matan, sunanta Duba'a. Shikenan sai ta ce ya manzon Allah, inni uridu hajja wa ana shakiya. Ta ce ya manzon Allah, ina son yin aikin haji bana, to amma dai ban da lafiya, menene shawaranka? Sai Annabi ya ce hujji washtariti anna mahilli haythu habastani. Sai manzon Allah ya bawa wannan matan shawara cewa ya halatta ta yi aikin haji amma ta sa sharadi. Ta ce ya Allah, gashi yanzu zan je aikin haji, amma duk inda larura ta tsare ni, ya Allah ni zan warware aikin haji na a wajen. In larura ta tsare ni, larura na rashin lafiya ko larura na abokan gaba sun hana mu shiga, ko kuma na ɓace hanya. Wato a wancan lokacin zai yi mutum ya ɓace hanya ma. To akwai larurori, ya Allah idan wata larura ta rashin lafiya ko na ɓacewan hanya ko wato abokan gaba sun hana mu shiga Makka, to ya Allah ni zan warware aikin haji na a inda wannan laruran ya kama ni. To Annabi ya ce idan mutum ya faɗi wannan a lokacin da zai sa ihrami, to shikenan idan larura ta same shi ya warware ihraminsa inda larura ya kama shi, to shikenan aikin hajjinsa yayi, aikin hajjinsa yayi. Kamar misali da muka bayar ɗazu, shikenan sai ka shirya tun daga gida ka saka ihraminka sai ka hau jirgi. Shikenan idan aka zo inda ya kamata a yi niyya za a faɗa. Za a faɗa. Za a ji mutanen jirgi suna cewa yanzu mun zo inda ya kamata a yi niyya. Wani kogi ne, za ga jirgi yana rawa a daidai wurin ne, za ga jirgi yana girgiza idan aka zo daidai wurin. Sunan wurin din Juhfa, shine asalin miƙati na mutanen Afirka. Asalin miƙati na mutanen Afirka, musamman Afirka ta yamma, shine Juhfa. To ruwa ya zo ya cinye wurin, kogi ya zo ya cinye wurin.
Ba a isa a sauka a wajen ba. To amma idan aka zo daidai wurin ana sanarwa a ce to shikenan yanzu fa an zo Juhfa, shine miƙati inda ya kamata mutum ya yi niyya. To shikenan dama kai ka riga ka sa ihramin ka, da an zo Juhfa din idan aka sanar sai ka ce shikenan Allahumma labbaika hajjan, ko kuma Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Shikenan la qaddara Allah, ba addu'a muke yi ba. Misali idan abu ya je ya faskara aka hana mutum shiga, shikenan a wajen sai mutum ya yi askin shi daga Jidda din misali, sai ya yi askin shi, sai ya jira ranar dawowa, sai ya samu dabba ya yanka, sai ya jira ranar dawowa ya dawo, aikin hajjin shi yayi, matuƙar yayi haka. To shine a nan Ibnu Kathir yake cewa wato abun din ba zai takaita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai ba, zai yi a wannan zamanin ma hukuma ta Saudiya sai ta hana shiga Makka din saboda mutum ya yi littin. To da zarar mutum ya shirya kuma ya saka wannan sharadi da muka karanta da zu, shikenan bai da matsala, aikin hajjinsa ya yi. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in uhsirtum, idan aka hana ku shiga garin Makka, famastaisara min alhadi, to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Shikenan an hana ku shiga garin Makka, shikenan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce famastaisara min alhadi, to a yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wato aikin haji guda uku ne. Akwai aikin haji da ake ce masa ifrad, akwai kuma tamattu'i, akwai kuma kiran. To waɗannan su ne anwa'ul Hajj, aikin haji guda uku, kashi uku. Akwai ifrad, akwai tamattu', akwai kuma kiran. Ifrad shine aikata aikin haji kadai, kai aikin haji kadai ba tare da umra ba. Aikin haji kadai za ka yi ba tare da umra ba. Shine rana na 8 ga watan Zulhijja, shine yawmut tarwiya, ranar da za a tafi Mina kenan, sai ka saka ihraminka shikenan. Idan kuma daman ka riga ka sa ihramin kamin nan, shikenan sai ka wuce ka tafi Mina. Za ku yi sallan azahar da la'asar da magariba da isha da asuba. Washe gari rana na 9 za ku tafi Arafa. To a taƙaice shi mai ifradi shi aikin haji kadai zai yi, ayyuka na aikin haji kadai zai yi, ba zai yi umra ba. In ya zo Makka ma kawai zai dawafo alqudum, wato dawafi na wato isowa kawai, dawafi na isowa kawai zai yi ba tare da sai ya yi sa'ayi ba. Zai yi dawafi kawai sai zo yi nafila a maqamu Ibrahim ko kuma inda ya samu. To ifrad shine kai aikin haji kadai. To tamattu'i kuma shine ka hada aikin haji da umra. Ka hada aikin haji da umra, sai ka fara da umra. Bayan ka gama umra sai ka cire ihraminka, sai kuma rana na 8 ga watan Zulhijja sai ka sake ka saka ihrami. To wannan shine tamattu'i. Zaka hada umra da aikin haji, amma zaka warware bayan ka gama umra sai ka yi aski, ka cire ihramin din, ka aje, ka sa kayanka na gida, zaka zama kamar mutumin Makka, kana yawo a gari sai zuwa rana na 8 ga watan Zulhijja sai ka sake ka sa ihrami. To wannan shine tamattu'i. To akwai kuma na uku shine ake ce masa qiran. Qiran shi kuma zaka hada aikin haji din da umra ba tare da ka warware ba. Kuma zaka hada umra da aikin haji ba tare da warwarewa ba. Daga ran da ka saka ihramin din, bayan ka yi umra zaka ci gaba da zama cikin ihrami har zuwa lokacin da za a fara ayyukan haji. Zaka ci gaba da zama cikin ihrami, zaka kiyaye abubuwan da aka hana mai aikin haji ya aikata su. Idan lokaci ya bar mu za mu karanta wasu daga ciki. To shikenan wannan shine ake ce masa Iran. Iran hada umra da aikin haji ba tare da warwarewa. Tamattu'i kuma hada umra da aikin haji tare da warware tsakaninsu, ka cire ihrami. Sai kuma ifrad shi kuma aikin haji zalla kawai ba tare da umra ba. To wanda ya yi aikin haji wanda ake ce masa tamattu'i, to wajibi ne ya yi hadiya, sai ya yanka dabba a rana na 10 ga watan Zulhijja, wanda ya yi tamattu'i. Haka wanda ya yi kiran shi ma wajibi ne ya yanka dabba a rana na 10 ga watan Zulhijja din. To amma wanda ya ifrad, to ya yi aikin haji zalla, shi babu yanka a kan shi. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in uhsirtum, idan aka hana ku Isowa inda ɗakin Ka'aba yake domin ku ƙarasa aikin haji, famastaisara min alhadi, to sai ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya, ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahliqu ru'usakum, kuma kada ku aske kawunanku hatta yablugha alhadiyu mahilla, har sai abin yanka shine abun hadaya din ya isa inda ya kamata, shine ya je Mina a rana na 10 ga watan Zulhijja a yanka shi. Idan ka zo da dabbanka domin kai hadaya da shi, to shikenan ba za ka aske kanka ba sai a rana na 10 ga watan Zulhijja, bayan kun kwana a Muzdalifa kun zo kun yi jifa, to daga nan sai ku yi aski, sannan sai ku je ku yanka abun hadayanku. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya hana a yanka hadaya kamin rana na 10 ga watan Zulhijja. Sai Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku hatta yablugha alhadiyu mahilla, har sai hadaya ya isa inda ya kamata ya isa, shine ya isa Mina, sannan kuma ya kai rana na 10 ga watan Zulhijja. To sai dai idan an samu matsala, in an samu matsala da zai sa mutum ya yi aski na rashin lafiya, to ya halatta. Shi yasa Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ne, bai da lafiya, aw bihi adan min ra'sihi, ko kuma yana da wani cuta a kansa, akwai kurkuta a kansa, kansa yana kaikayi ko yana da dandruff, kansa yana ta kaikayi ya hana shi sakat. To sai Allah ya ce fa fidyatun min siyam, to ya halatta yi askin din, ya halatta yi askin din wanda yake da matsala kwarkwata. Wato mutanen da Larabawa su suna tara gashi, su tara gashi. To sannan kuma wani lokaci za a samu wato wani matsala, kwarkwata ya shiga kan mutum ko wani dandruff ko wani matsala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan mutum ya samu rashin lafiya a kansa wanda dole sai ya aske kai din, to bayan ya aske kai din to zai yi fidiya. Shine Allah ya ce fa fidyatun min siyam, to zai yi fidiya, za a yi punishing nashi, shine zai yi azumi na kwana 3, aw sadaqatin, ko kuma zai yi sadaka. Sadakan nan shine ciyar da miskinai guda 6, aw nusuk, ko kuma ya zubar da jini. Ɗaya daga cikin guda ukun nan zai yi idan ya aske kai, larura ta sa ya aske gashin kansa. Yana daga cikin abubuwan da aka hana mai aikin haji da mai aikin umra ya yi kamin ya ƙarasa aikin haji ko umra, ya aske gashin kansa, baya halatta ya ɗauko abun aska, reza ne ko wani abu da ake aske da shi, ya yanka wani abu na gashin shi, baya halatta. To sai Allah ya ce idan an samu matsala fa na cuta wanda dole sai mutum ya yi aski, to bayan ya yi askin ɗin to akwai abin da yake wajibi a kan shi, shine fidiya, sai ya yi fansa, shine ya yi azumi na kwana 3 ko ya ciyar da miskinai guda 6, ko kuma ya zubar da jini, shine yanka dabba, akuya ne, saniya ne, raƙumi ne, duk abin da ya sawwaka. Dalilin wannan, bayan wannan ayan, to akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu, ya ce haƙiƙa na yi rashin lafiya, gashi na ya samu matsala, kaina yana ta ƙaiƙayi saboda ƙwarƙwata ya shiga kaina, yana cutar da ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga a wajena, ya samu ƙwarƙwata yana ta zuba a fuskana daga kaina, yana sauka har a gira a gashin idona. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi ya ce yu'dhika hawamu ra'sik, wannan kwarkwata din yana damunka ne, yana cutar da kai ne? Qultu na'am, sai na ce ƙwarai ƙwarai kuwa ya manzon Allah, yana damuna ya manzon Allah, ga ƙaiƙayi ya hana ni sakat, ya hana ni natsuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fahliqhu, to ka aske gashin kanka din, wa sum thalathata ayyam, bayan haka sai kai azumi kwana 3. Ka aske gashin kai din, sannan sai kai azumi kwana 3.
Aw at'im sitta masakin, ko kuma ka ciyar da miskinai guda shida. Aw yunsuk nasika, ko kuma ka zubar da jini, shine ka yanka dabba. Ka duba cikin guda uku nan wanne ne zaka iya yi. Azumi kwana 3 zaka yi, ko kuma zaka ciyar da miskinai guda shida, kowane miskini a bashi muddun nabi guda biyu, rabin sa'i, rabin sa'i, muddun nabi guda biyu, kowane miskini za a bashi na abinci, hatsi, hatsi. To ya halatta kuma ka sayo abinci da faffe sai ka basu, shi ma ya halatta. To kai azumi kwana 3, ko kuma ka ciyar da talakawa guda shida, ko kuma ka yanka dabba, kowanne ka yi yayi. Kamar yadda ya zo a hadisin Ka'ab ibn Ujra din dai har yanzu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya tambaye shi, ayu'dhika hawamu ra'sik, shin wannan kwarkwaton yana damunka? Sai ya ce ƙwarai da gaske yana damuna. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, ko ya ciyar da miskinai guda shida, ko kuma ya yi azumi kwana 3, ko kuma ya zubar da jini, shine ya yanka dabba, ya yanka dabba. To wannan shine hukuncin wanda ya aikata ɗaya daga cikin mahduratul ihram, ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana mai aikin haji ya aikata su. Suna nan da yawa, amma misali guda ɗaya ne wannan. To daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza amintum, idan kuka samu aminci, kuka samu natsuwa, aka bar ku kuka shiga inda Ka'aba yake, kun samu ƙarasowa kun shiga inda ɗakin Ka'aba yake, to shikenan ku ci gaba da ayyuka na aikin haji har zuwa ƙarshe. In kun samu dama, kuka samu aminci, aka bar ku kuka shiga ɗakin Ka'aba har kuka ƙarasa aikin hajin ku, to shikenan faman tamatta'a bil umra, sai Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda yayi tamattu'i, yayi umra sannan ya zo ya warware, sannan ya zo yayi aikin haji, famastaysara min alhadi, to ya yanka abin da ya sawwaka na dabba. Yanzu kan kun samu dama, kun zo kun shiga Makka lami lafiya, kun gama aikin haji lami lafiya, to sai Allah ya ce to duk wanda aikin hajinsa tamattu'i ne, wato ya hada umra da kuma aikin haji, ya yi umra, bayan ya gama umra ya warware ya sa kayan gida, daga baya kuma ya zo ya yi ayyuka na aikin haji kuma, to shine ake ce masa tamattu'i, wato jin daɗi. Ai ka samu jin daɗi. Me jin daɗin da ka samu? Cire ihramin nan, don zama da wannan zanin din akwai wahala. Kaga ba wando, ba komai, zanin ne kawai zaka daura a kwankwasonka, sannan kuma ka yafa mayafi, sannan ba yanke kumba, ba aske gashi, ba sa hula, kamar yadda zamu zo mu karanta su idan akwai lokaci. To kaga ka samu ka cire ihramin nan, zaka ji daɗi, sannan ka ci gaba da harkokinka. Rana na 8 ga watan Zulhijja sai ka sake ka saka ihramin din domin gabatar da ayyukan haji. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk wanda aikin hajjinsa ya kasance tamattu'i ne, ya yi umra sannan ya warware umra, sannan daga baya ya dawo ya yi aikin haji, to sai Allah ya ce famastaisara min alhadi, to ya yanka abin da ya sawwaka na dabba, duk abin da ya sawwaka, abin da ya sawwaka sai ya yanka. Zai yanka ƙananan dabbobi ne, tumaki ko awaki, ko zai yanka manyan dabbobi, raƙumi ne ko saniya, duk abin da ya sawwaka sai ya yanka. To wannan shine hukuncin wanda ya yi aikin haji da ake ce masa tamattu'i, ko kuma aikin haji da ake ce masa qiran. To shi wajibi ne akan shi sai ya yi abin da ake ce masa hadaya, shine yanka dabba. To akwai hadisai da yawa dangane da wannan, za mu zo mu karanta su idan akwai lokaci. To daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman lam yajid, wanda kuma bai samu dabban da zai yanka ba fa, yayi tamattu'i ne, yayi umra sannan ya zo yayi aikin haji.
Ko kuma ya haɗa aikin haji da umra ba tare da warwarewa ba. Dukan su biyu akwai hadaya a kansu, akwai zubar da jini a kansu, sai sun yi hadaya. To sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu dabban da zai yanka ba a matsayin hadaya, me zai yi? Sai Allah ya ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, to yayi azumi kwana 3 a cikin kwanaki na aikin haji, sai yayi azumi kwana 3. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan sai yayi kwana 7 kuma idan ya koma gida. Wannan shine hukuncin wanda bai samu dabban da zai yanka ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce tilka asharatun kamila, wannan in ka hada lissafin sa zai baka 10 daidai, ga 7 ga kuma 3, kaga zai baka 7 kenan. A hankalci kowa ya san wannan. To me yasa Allah ya faɗa? Saboda ƙarfafa magana. Allah yana son ya ƙarfafa magana, don wannan yana daga cikin al'adu na Larabawa. Ko da abin da ka sani ma sai a maimaita maka saboda ƙarfafa zance, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa nan, ya ce wannan Allah subhanahu wataala ya maimaita shi ne litta'kid, saboda ƙarfafa zance, domin Larabawa suna faɗin haka. Haka ma mu ma nan muna faɗin haka ai. Sai ka ce na gani da idona, da ka ce ka gani da idonka, ai kowa ya sani da ido ake gani ai. Ce da hannuna na rubuta, to kowa ya sani da hannu ake rubutu. To amma me yasa ka maimaita? Saboda ƙarfafa zance. Kamar misalin haka cikin Qur'ani Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da zai fire da fuffukensa. To ai kowa ya san tsuntsu da fiffike ke firewa. To akwai misalansa da yawa. Akwai wani misali, wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila. Akwai misalai da yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wanda bai samu hadaya ba, dabban da zai yanka, to yayi azumi kwana 3 a Makka, kwana 7 kuma idan ya dawo gida. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila, wannan shine 10 daidai kenan. Ga 3 da za ka yi a Makka a cikin kwanaki na aikin haji, ga kuma guda 7 da za ka yi in ka koma garinka. To Allah ya ce zalika, wannan ɗin nan, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ya shafi wanda iyalansa ba sa zama a garin Makka, wanda bai da mata a garin Makka, to wannan shine hukuncinsa. Wannan shine hukuncinsa. Duk wanda bai matarsa ba ta zama a garin Makka, to shikenan idan bai samu dabban da zai yi hadaya ba, to kawai shikenan zai azumi kwana 10 ne, 3 a garin Makka kamin ya dawo, sannan 7 kuma in ya dawo gida, in ya dawo garinsa. Hukuncin wanda bai samu dabban da zai yanka ba kenan. Al-Imam Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala ya kawo a nan ya ce waqtulifa hal ahlu ta'wili fi man uniya bihi, ya ce me ake nufi da mutanen Makka nan? Sai ya ce abin da ake nufi da mutanen Makka shine mazauna garin Makka. Sai ya ce shine wato mutumin da yana zama a garin Makka da shi da iyalansa, wanda ke zama a garin Makka da iyalansa, to su kam babu hadaya a kansu, su kan sun samu bonus, ko da tamattu'i suka yi ko da kiran suka yi, babu hadaya a kansu, su mutanen Makka mazauna garin Makka. To amma bako wanda ya taso daga wani wuri mai nisa, wanda tsakaninsa da garin Makka ya kai tafiyan kwana 1 ko kwana 2, to kaga wannan yana matsayin bako kenan. Duk wanda inda yake da zama ya kai tafiyan yini 1 ko yini 2, to shi hukuncinsa hukuncin bako ne. Idan zai yi tamattu'i ko zai yi kiran, to wajibi ne sai ya yanka hadaya, sai ya yanka dabba. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da aji tsoronsa a ƙarshen ayan ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ya ku masu imani, ya ku musulmai, lalle ku kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ku, ku aikata, abinda ya hane ku, ku hannu. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah shadidul iqab, Lallai Allah mai tsananin azaba ne. Ku sani cewa Allah yana da tsananin azaba ga wanda ya kauce wa dokansa, ga wanda bai yi umarninsa ba. In Allah ya ba da umarni, idan wani ya kauce ya ƙi aikatawa, to ya sani Allah yana da tsananin uquba, yana da tsananin azaba. Haka kuma wanda ya aikata abin da Allah ya hana, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai masa kamu mai tsanani, sai dai idan ya tuba. To tunda akwai sauran lokaci, za mu je mu karanta kaɗan daga cikin abin da wannan babin yake magana a kan shi. To mu abin da za mu fara da shi, mu fara da mahzuratul ihram. Mahzuratul ihram, abubuwan da ba a son mai aikin haji ya aikata su.
Akwai mota 234 Lagos ya yi wrong parking, ana so ya je gyara.
Okay, to yi magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai mota 347 Lagos, so ya yi wrong parking, so da Allah wanda motarsa ne ana so ya je gyara. Assalamu alaikum.
Barakallahu fi. To abin da za mu fara da shi, za mu fara da abubuwan da ba a son mai aikin haji ko aikin umra ya aikata. Duk wanda ya saka ihrami domin ya yi aikin haji ko aikin umra, to lallai ya nisanci aikata waɗannan abubuwan. Daga ciki akwai rufe kansa, kada ya rufe kansa. Ba zai ɗauko hula ya sa ba, ba zai ɗauko rawani ya sa ba. Duk abin da zai makalu a kansa kamar hula, rawani, duka ba zai sa ba. Amma abin da ba zai zauna a kanshi kamar lema, ya halatta ya riƙe lema. Wannan babu dama, zai iya ya riƙe lema. Kaga lema ba kai ake sawa ba, amma ba zai sa malafa ba, domin kaga malafa zai zauna a kanka ne. Duk abin da zai makale a kanka ba za ka sa shi ba, ba za ka sa malafa ba, ba za ka sa hula ba, ba za ka sa rawani ba. To amma abin da ba zai makale a kanka ba kaman lema, ya halatta ka riƙe lema. Wani abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin in ka aikata ɗaya daga cikin su fa yanka zai kama ka, sai ka yanka dabba. Idan baka da kuɗin yanka dabba, sai ka yi azumi kwana 3. Idan ba za ka yi azumi kwana 3 ba, sai ka ciyar da mutum 6. To na ɗaya, banda rufe kai. Saboda haka da daddare ma in kana bacci, kar ka jawo lullubi ka lulluɓe jikinka. Inda za ka lulluɓe, kar ka lulluɓe kanka. Za ka samu mahajjata da yawa suna kuskure saboda akwai sanyi, akwai kasan Saudiya ana kunna AC mai tsanani sosai. To wani in ya ji sanyi sai ya jawo burgonsa kawai sai ya rufe kansa. To wannan ya jawo wa kansa matsala. Ka kula, kada ka rufe kanka. To sannan kada ka aske wani abu na gashinka. Gashin kai ba za ka aske ba, gashin mara, gashin hamata, duk wani gashi ba za ka aske ba. Haka ba za ka yanke kumba ba, farce ba za ka yanke ba. Sai dai idan a farcen ɗin ya ɗan gutsure yana maka ciwo ne, to wannan za ka iya ka cire shi iya wannan ɗin. Amma ka ɗauko reza ka yanke kumba ba za ka yi ba. Ba za ka fesa turare ba, ba za ka saka abin da yake a ɗinke ba. Duk abin da aka ɗinka shi to ba za ka sa ba. Wani za ka samu alhajin ɗin in ya sa, kamin ya sa ihrami sai ya ɗauko fanna shi sai ya sa, ko ya ɗauko gajeren wandonsa sai ya sa. To wannan babban laifi ne. Haka za ka zauna iya wannan zanin kawai shine za ka sa, ba abin da za ka sa, ba za ka ɗauko gajeren wando ka sa ba. To shi yasa ya ce ana lubsul makhit, ka kiyaye saka abin da aka ɗinka. Duk abin da yake ɗinkakke ba a sa shi. To sannan kuma ka kiyaye farauta. Wani in ya ga tattabara sai ɗauko dutse sai ya harbe shi. To shi kenan ka samu matsala kenan, yanka dabba ya kama ka. To saboda haka ka kiyaye yin farauta, kada ka ɗauki dutse ka harbi wani dabba ko wani tsuntsu, ka kiyaye. Sannan kuma ka kiyaye muqaddimatul jima', ka kiyaye saduwa da mace ko abin da zai jawo saduwa da mace. In ka je da matarka ba za ka sumbace ta ba, balle kuma ka taɓa ta. Lallai ka nisanci haka, kamar yadda Allah ya faɗa, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kamar yadda za mu zo mu karanta aya ta gaba. To sannan kuma babu maganan ɗaura aure, ba za ka ɗaura wa kanka aure ba, ba za a ɗaura maka aure ba, ba za ka ɗaura wa wani aure ba, sai ka gama aikin hajjin nan. To wannan kaɗan daga cikin abin da ake son mai aikin haji ko umra Ya kiyaye kenan kaɗan daga ciki saboda babu lokaci. To sannan abu na gaba da ya kamata mu faɗe shi shine rukunai na aikin haji da aikin umra. Da aikin haji da umra duka suna da rukunai guda huɗu. Suna da rukunai guda huɗu. Shi umra din da aikin haji suna da rukunai guda huɗu. Rukuni na farko shine ihrami. Ihrami shine na farko, shine nufin aikin haji din ko umra. Ka yi nufin aikin haji ko umra a zuciyarka, sannan sai ka saka ihrami. Akwai kayan da ake ce masa ihrami ga maza. Maza suna sa ihrami, shine wannan wanda za a daura a kwankwaso da kuma wanda za a yafa a jiki. To wannan ihrami kenan. To saka ihramin nan wajibi ne ga maza. Mace kuma duk kayan da zai rufe mata jiki shine ihraminta. Ba sai lallai sai fari ba, duk wanda take so, in tana son ya zama fari, in tana son ya zama wani kala, duk kayan da zai rufe jikinta, kaya mai kauri mai faɗi wanda zai rufe mata jiki, shikenan shine ihramin mace. Namiji kuma sai ya sa wannan ihrami, wannan zani da wannan mayafin. To na ɗaya kenan saka ihrami. Na biyu kuma sai ɗawafi, shine kewaye ɗakin Ka'aba. Sannan na uku shine sa'ayi, shine tafiya tsakanin Safa da Marwa. Sannan na huɗu shine tsayuwa a filin Arafa rana na 9 ga watan Zulhijja. To tsayuwa a filin Arafa nan wajibi ne. Annabi ya ce alhajju Arafa, aikin hajjin gaba ɗaya ma shine tsayuwa Arafa. Wanda tsayuwan Arafa ya kubuce masa, to haƙiƙa aikin haji ya kubuce masa. Aikin haji ya kubuce masa. Saboda haka sai ka kiyaye. Sai dai idan ya zo ya tsaya da daddare, ya zo ya tsaya da daddare, misali da rana sai ya ɓace hanya ko an tafi an bar shi, shikenan har rana ta faɗi, to shikenan kaga an gama tsayuwan Arafa ko? Wanda zai tsaya da rana wajibi ne ya tsaya daga zawali, daga gushewar rana daga tsakiyar sama har zuwa faduwar rana. Wajibi ne wannan ga wanda zai tsaya da rana, daga zawali, gushewar rana daga tsakiyar sama har zuwa faduwar rana, ga wanda zai tsaya da rana. Ga wanda zai tsaya da daddare kuma ba iyaka, ko minti 5 ya zo ya tsaya shikenan ya gama. Kaga wanda zai tsaya da daddare kam shikenan zai samu bulus. To idan mutum bai tsaya da rana ba, to wajibi ya tsaya da daddare. Idan har alfijir ya ƙeto bai zo ya tsaya ba, to shikenan aikin hajjinsa ya lalace. Domin idan baka yi tsayuwan Arafa da rana ba, baka yi da daddare ba kafin alfijiri ya kullo, to aikin haji ya rushe, aikin hajjinka ya ɓaci. Idan aikin haji na farilla ne, dole ka maimaita shi, dole ka sake. Idan kuma ba na farilla ba, shikenan, in kana son ka sake, in kana so ba za ka sake ba. To kaga guda hudun nan sun shafi aikin haji da umra duka biyu. To sai dai a umra za mu cire guda ɗaya, shine tsayuwan Arafa, shine kawai babu. A umra babu tsayuwan Arafa. To saboda kaga a umra rukunai na umra shine saka ihrami, yin dawafi, yin sa'ayi, guda uku. Idan aikin haji ne sai ya ƙara na huɗu, shine tsayuwan Arafa, shine tsayuwan Arafa. To waɗannan rukunai ne na aikin haji. Babu ɗaya babu aikin haji. In ɗaya babu, babu aikin haji. To akwai kuma wajibai na aikin haji, abinda yake wajibi ga mai aikin haji yayi. To yana daga cikin wajibai na aikin haji yayi ihrami daga miƙati. Kada ka wuce miƙati baka saka ihrami ba. Amma ya halatta ka yi ihramin ka tun daga gida, ya halatta ka saka ihrami tun daga gida, ya halatta. To amma ka zo ka wuce miƙati ba ihrami, to yanka ya kama ka kenan. In ka zo ka wuce miƙatinka baka saka ihrami ba, to shikenan aikin hajjinka ya samu matsala, amma ƙaramin matsala shine za ka iya warware shi. Ya za ka iya warware? Za ka yanka dabba. To akwai mawaƙi ɗin miƙatin ɗin yana nan da yawa. Su mutane Madina sunan miƙatin su Zulhulaifa, Zulhulaifa. Mutanen Sham sunan miƙatin su Juhfa. Mutanen Sham, Syria da Jordan da Filistin da mu mutanen Afirka, duka miƙatin mu Juhfa. To yanzu Juhfa ɗin ruwa ya cinye wurin, babu shi. To saboda haka sai ka ihrami ka daga jirgi kenan, Ko daga gidanka. Mutanen Najdu su kuma sunan miƙatin su Qarnul Manazil. Mutanen Yaman miƙatin su Yalamlam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan miƙatin na waɗanda aka ambace su ne da kuma wanda ya bi ta wajen. Idan ka bi ta Madina, to yanzu hukuncinka hukuncin mutumin Madina. In ta Madina ka bi, ka samu sauƙi kenan, ka zama mutumin Madina, za ka ɗauki miƙatinka, za ka ɗauki ihraminka daga miƙatin mutanen Madina. To mun ji na ɗaya shine wato yin ihrami daga miƙatin nan. To sannan sai kuma at-tajarrudu min al-makhit, ka nisanci duk abin da yake a ɗinke. Sannan sai yin talbiya. Yin talbiya shi ma wajibi ne, yana daga cikin wajibabbu na aikin haji ko umra. Sannan yana daga cikin abin da ke wajibi na umra ko aikin haji yin talbiya, shine ka dinga faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har zuwa ƙarshe. To waɗannan su ne rukunai da kuma wajibabbu. To akwai kuma abubuwan da suke mustahabbai, in ka yi su zaka samu lada, idan kuma baka yi su ba ka yi hasaran lada amma baka da zunubi. To saboda ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan gurin insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.